Na'am, assalamu alaikum dakta, ni ce Zainab daga Saminaka. Ina ma dakta barka da zuwa da ma'aikatan gidan talabijin na Rahma TV. Fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da dakta gida lafiya. Tambaya ta a nan ita ce, me ke kawo kumburin idan sawu idan wato idon sawu? Don Allah dakta a yi min bayani don wannan matsalar tana damuna da zarar na daɗe a tsaye. Na gode. To idon sawu kusan ce ai akan gaba ta yi sara.
Sosai sosai. So abinda ta magana kamar abubuwan abin da yake kawo wannan kumburi na idon sawu. Wancan lokacin mun fara tattauna akan matsaloli da suke iya shafar kafa. Zo na ni mention na faɗi wasu daga ciki, amma yawanci mafi yawanci abin da ke kawo wannan kumburi na ciwon idon sawu, na farko dai akan samu matsala mai bi ta zo ba ma daga tsoka ba, daga ƙashin ne. Ƙashin ne ko yake da matsala, ko mutum ya taɓa wata bugewa can baya, sai a samu akwai abin da ake cewa kamar stress fracture, wata kamar karaya ce, amma ita karayan ba normal karaya ba ce zaka ji guri ya goce ko wani abu, kawai layi haka ƙashin yake ja. So wani aka zo wajen warkewa sai ya samu matsala. Wani kuma ya taɓa jin rauni can baya ko a saman gwiwa ko a wani guri, so gyaran kamar ko an gyara bai yi ba ko makamancin haka, sai ya zama yana samun wannan ɗan kumburi haka. In kuma tunda mace ce, ban sani ba, tana juna biyu za ta iya samun wannan kumburi a idon sawunta, wanda shi yawanci na ciki za ta ga mostly a kafan duka guda biyu take samun shi. So kuma again, wanda abin da zai iya saka maybe ta samu ya danganta da wataƙila yanayin takalmin da take sakawa, wanda yawanci na san dai matan ba su fiye sa rufaffen takalmi ba, amma takalmi mai tauri kamar da muka magana wancan lokaci shi ma zai iya kawo a rinka samun wannan jefi jefi. Kuma shi ma wannan kamar da na magana na osteoarthritis, duk inda ake da joint wato ko mahaɗa. Kuma wancan sati na magana cewa kafa tana da kusan joints wato ko gaɓoɓi kusan guda 33. So kaga wannan cikin su in ɗaya yana da abin da ake cewa wannan osteoarthritis ko ma rheumatoid, duka type of arthritis da muke da shi zai iya kama wannan guri a rinka samun kumburi wanda zaga ya zo ya tafi zuwa wani lokaci. Duka dai abin da zai warware wannan shine gaskiya sanin tartibin zama da mutum, misali a tattauna da shi, wanda abin da muke cewa clerking kenan, a zauna a tattauna a ji yaushe abin ya fara da sauransu.